Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Almajirin gidana, kashi na 10. Cikin bacci Fauziya ta jiyo Salim na faman ƙwalla mata kira. A firgice ta tashi ta fito dan da jin kiran ba na lafiya ba ne. Tana fitowa ta zo gaban shi ta ce, "Lafiya Hubbi, me ke faruwa na ji kana faman kira na haka?" Lafiya ce ta kawo haka. Me wannan? Eh, tambaye ki nake, maganin me? Ban san ko na me ba. Ta yaya zaka tambaye ni abin da ban sani ba? Pau! Saukan mari ta ji a kumatunta. Kallon Salim ta yi cike da mamaki, ta dafe kumatunta tana shirin yin magana, ya ƙara sauke mata yatsun shi biyar akan kumatunta, wanda sai da ta faɗi ƙasa ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Sani daga bayan windo dafe kumatun shi ya zaman dirshan a wurin, dan marin da Salim ya wa Fauziya ji yake kamar shi aka yi wa, har cikin ran shi yake jin ciwon abin. Saurin kama shi kai da ta yi tafi da shi daga gidan, ganin yana neman tona mata asiri. Ta ce, "Haba Sani, me haka zaka wani zaune kamar mai shirin hawa bori? Ko kai aka mara iya abin da zaka yi kenan. Idan kuma hukan kai sa aka gan mu fa, ba wanda zai gan mu. Kin san ba abin da na tsana a rayuwata irin ga abin da zai taɓa lafiyar Fauziya. Gaskiya ki canza wani abin banda abin da zai sa a dinga dukanta. Kin ga wannan kyakkyawar fuskar ta, bana son abin da zai taɓa ta. Wallahi baki ji mamarin nan a cikin raina. Na ji kiran Allah," ta faɗa tana angaza shi waje. Fita Sani yaran shi a ɓace, Kairat kuma da sauri ta koma cikin gidan. Tana ji wanda Salim ke ta zuba wa Fauziya ruwan bala'i. Shiga ɗakin Kairat ta ce, "Lafiya nake juya hayaniya?" "Lafiya lau," Salim ya faɗa ya sa kai ya fice daga ɗakin zuwa ɗakin shi. Don ko kaɗan baya son Kairat ta san abin da ke faruwa tsakanin shi da Fauziya. Amma hakan ba zai hana shi hukunta ta ba. Hukunci kuma mai tsanani sai ta gane kuskurenta. Kallon Fauziya Kairat ta ce, "Lafiya ya na ga kina kuka, wani abu aka yi miki? Wani aka aiko miki ya mutu?" Banza Fauziya ta yi da ita, ta tashi ta ɗauki maganin da Salim ya watsa mata, ta shige bedroom ta bar ta a nan. Taɓe baki Kairat ta ce, "Kya ji da shi banza. Na riga na san komai. Da ki faɗa da karki faɗa duk ɗaya ne a wurina. Kuma zan ci gaba da bibiyar ki har sai na cimma burina." Ko da Salim ya koma ɗakinsa, zuciyarsa ta ci gaba da tafarfasa. Wai me ke damun Fauziya da ta zaɓi shan maganin hana ɗaukar ciki, bayan ta san rashin haihuwar ta babban matsala ce a tsakaninsu? Tana gani fa yadda mama ta tsani ta saboda rashin haihuwa. Zama ya gefen gadon shi ya dafe kanshi da hannu biyu. Lalle biri yayi kama da mutum. Shi yasa har yanzu Fauziya bata kuma samun wani cikin ba. Bayan maganin da likita ya ba da ya ce in dai ta sha za a iya samun wani cikin ko da wani lokaci. Miƙewa ya tsaye, ya taku ɗaya biyu zuwa uku. Wa ma ya sani ko bata sha maganin da likitan ya bata ba, tunda ba san haihuwar take yi ba. Bai ankara ba sai jin hawaye yana bin kumatun shi. Fauziya, me yasa kika min haka? Me yasa kika zaɓi zama cikin kunci da tsangwamar mahaifiyata? Ta sanadiyar hana kanki haihuwa da kika yi. Koma ya kan kujera ya zauna ya haɗe duka hannayensa biyu ya matse. Jikin shi hakarkarwa yake tsananin ɓacin rai. Ya zama dole in ɗauki mataki a kanki. Tashi ya rai a ɓace shiga toilet ya sheƙa ma jikin shi ruwa. Ya ɗoro alwalar la'asar sannan ya fito canza kaya ya fita zuwa masallaci. Kai daga ɗakin ta tana ganin fitar Salim daga gidan, ta wani daka tsalle ta fara rawa tana kwaso shoki. Ta yi ta kuma yin shaku-shaku, sannan ta koma zanku. Sai da ta yi rawa ta gaji, sannan ta nufi bedroom tana ta faman nishi kamar wacce ta yi tseren gudu. Zama ta gefen gado ta ɗauko wayarta, nan ba sanin ta lalubo ta danna mishi kira. Ringin ɗaya ya ɗaga, dama jiran kiran ta yake yi. Dan tun da ya baro gidan hankalinsa bai kwanta ba, ganin yadda Salim ya ɗauki zafi akan Fauziya. "Hello," kai da ta faɗa cike da zumuɗi. "Ina jinki," Sani ya faɗa. Kai mutumi na, bam ɗin da na ina ya riga ya gama tarwatsewa. Kai da ni dai gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Kamar ya baka ji daɗi ba? Ni ba bana son ɓacin ran Fauziya ko kaɗan. Kai dan Allah dakata mini, ta faɗa cikin faɗa. In banda iskanci yaushe ana yi ma bakin ƙoƙari kana wani baka son haka. Wallahi idan ka ɓata min rai zan bar yin komai in ƙyale ka kaje can ka mutu da san Fauziyar. Kuma ka san ba za ka taɓa samun ta ba. Ki da Allah dakata, karamar ƴar bariki. Ni kike gaya ma wannan maganar? To wallahi ki kiyaye ni dan ko ni ina tsoron abin da ke kaina. Zan shuka miki mugun rashin mutunci. Haka muka yi da ke? Cewa ne ki sa wannan ki dawo mijin da ke ɗauki wannan ƙazamin hannun nashi ya dora akan fuskar Fauziya kuma har mari biyu saboda ki dawo manci? To ki sani idan kika kuskure ya ƙara bugunta komai zai iya faruwa. Tunda Sani ya fara bala'i jikin Kairat ke kyarma, wani irin mugun tsoron sai ya ɗarsa a zuciyarta. Haba mai Sani, me abin ɗaga murya kuma? Ta faɗa cikin ƙasƙantar da kai. Ka san fa ni da kai amana ne. Bai kamata a ce kana ɗaga min murya ba. Shikenan, yanzu dai na yi ma alƙawari, Salim ba zai ƙara kai hannun shi da ki Fauziya ba. Da dai yafi. Kairat ta faɗa. Kuma ki faɗa min idan akwai magana. Babu magana. To shikenan tawan, dan Allah ki riƙa kiyaye abin da zai sani ɓacin rai. Yanzu me kike yi? Ba komai. Mu haɗu gidan Zubi mana. To shikenan mu haɗu can ɗin, bari na fito. Tsinke kiran ta sannan ta faɗa toilet ta sheƙa wanka. A gurguje ta yi simple makeup, ta shirya cikin wasu riga da wando na Pakistan. Ta yafa mayafin kayan. Wayarta ta ɗauka ta kira namba Salim, tana ta ringi bai ɗaga ba. Kusan sau uku tana kira amma no amsa. Message ta tura mishi. Na kira wayarka baka ɗauka ba, dama zan je wurin kitso ne. Tura mishi tai sai da ta tabbatar message ɗin ya shiga, sannan ta saka wayar cikin post ɗinta ta sa kai ta bar gidan. Sanye yake cikin shirt dark blue mai ratsin fari, sai wando jeans, hannun shi ɗaure da fashion watch fara ƙal. Ɗayan hannun kuma sanye da irin sarƙar da maza 'yan gayu ke sanyawa a hannu. Kusan minti 15 da zuwan shi ƙofar gidan Zubi yana jiran Kairat, amma bata zo ba. Ran shi yayi matuƙar ɓaci dan a matsaye yake, gashi ita kuma tana neman ɓata mishi lokaci. Wai shi ya fito daga aljihun wandon shi, yana shirin kiranta ya gana Pep ta tsaya, Kairat ta fito. Kuɗi ta fito ta sallami mai Napep ɗin, sannan ta doshi inda Sanin yake.
Suna haɗa ido gaban ta yi wani mummunan faɗuwa, ganin yadda idanun shi suka kaɗa suka yi ja saboda tsabar jarabar da ke cinsa. Saurin shigewa ta gidan ya rufa mata baya. Tana shiga gidan ta iske Zubi a falo, ko gaisawa basu ba ta wuce bedroom Sani ya bi ta. Taɓe baki Zubi ta yi a ranta ta ce, banda ina samun kuɗi gurin Kairat da me zai hana in mata kwacin wannan gaya ɗin? Duk da haka ba hakura ne ba sai na ɗana nima. Kairat tana shiga ɗakin ko gama cire kayanta ba ta yi ba Sani afka mata kamar dabba. Haka ya ta maɗaɗɗuka ta bai saurara mata ba sai da ya biya buƙatar shi. Yana gamawa ya shiga toilet ya sheƙa wanka ya fito ya saka kayan shi. Har lokacin Kairat na kwance kan gado tana tunani, wai yau me ke damun Sani haka? Gashi da yanda ya afka mata babu shiri, kuma bata gama biyan buƙatar ta ba ya barta. Gashi kuma duk ya haɗe gida sama da ta ƙasa, ita tsoron yi mishi magana ma take yi. Duk waye sai ta fuskar ta ya ce, ni zan wuce. To kawai ta iya bashi amsa ta juya mishi baya. Murmushin mugunta Sani yayi dan ya san abin da ya aikata. Ya ce to kawai zaki ce ba zaki bani wani abu ba? Ba zan ba da ba, dalla ka ƙyale ni. Ta ja dogon tsaki ta gyara kwanciyarta. Dariya ya ce okay bye, ya fice daga ɗakin. Haraba gidan ya iske Zubi zaune kan kujera tana waya. Ganin fitowar Sani sa ta tsinke waya ta kalle shi ta ce, har ka fito? Eh ya ce mata kawai ya sa kai ya fice. Murmushi ta ce, zan kama ka a hannu. Zan yi maɓarin kuɗi fiye da yadda Kairat ke ma. Sai na mallake ka kamar yadda Kairat ta mallake ka. Bangaren Salim kuma tunda ya da sallar asar ya sa kai ya fita daga masallacin. Tunani kala kala cin kusha a kwakwalwar shi. Yanzu wani mataki ya kamata in ɗauka akan Fauziya? Ko dai in je in gaya wa mama? Kai a'a, gaya wa mama tamkar ƙara rura wuta wutan ne a gidana. To ko dai gidansu zan je in kai ƙararta. Idan na kai ƙararta ban san wani mataki za su ɗauka ba. Kawai bari in bashi tsakanina da ita, zan yi solving ɗin komai ba tare da kowa ya sani ba. Wai shi da ta ringi har sau uku bai ɗaga ba, sannan ya ji shigowar message ya ɗauka ya duba ganin saƙon Kairat ne. Yana gama karantawa ya maida wayar aljihu. Ya nufi hanyar gida don yana so ya magana da Fauziya. Yau ne za su yi ta tunda Kairat ba ta nan. Fauziya ko tunda Salim ya fita daga ɗakin da take kuka, tunani ya yi mata yawa a kwakwalwarta. Ina Salim ya samu wannan maganin? Ita dai ta san ba ta da alaƙa da wannan maganin, amma sai gashi na tambayar ta akan shi. Tashi ta fara safa da Marwa cikin ɗakin, tana so ta tuna alaƙa ta da wannan magani, amma iya tunaninta da dogon nazarinta har yanzu bata iya tuno komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fitar da ni daga cikin wannan masifar da ke neman afka min. Sallama Salim ta jiyo, da sauri ta koma gefen gado ta zauna, hankalinta a tashe. Wani irin tsoron Salim ya kama ta. Dan ɗazin ya bata tsoro sosai, tunda take da shi ba ta taɓa ganin mugun ɓacin ransa irin na wannan lokacin ba. Shigowa yayi ɗakin ya zauna kusa da ita sannan ya kira sunanta. Amsawa ta yi kanta satta tana kallon ƙasa, hawaye na ɗiga daga idanunta. Ina so ki gaya min gaskiya, ba na so ki ɓoye min komai. Ki gaya min tsakaninki da Allah me kika sani dangane da wannan magungunan. Ci gaba da kuka Fauziya ta ma kasa magana. Fauziya tambaye ki nake, ba kuka nace ki min ba, ki gaya min. Dagwar nan idanun da wanda suka canza launi zuwa ja, saboda tsabar kuka ta ce, ka yadda da ni Hubbi, wallahi ban san komai akan wannan maganin ba. Ta faɗa tana ƙara goge hawayen da ke zare akan kumatunta. Shiru Salim ya yi na tsawon minti 2, sannan ya miƙe tsaye fara kai komo a cikin ɗakin, ya ma rasa da inda zai bullo a al'amarin. Gaban Fauziya ya tsaya idanunsa sun yi jajir saboda tsabar ɓacin ran da ke ciki. Hannunta ya kama duka biyun ya miƙar da ita tsaye. Ya zuba mata idanun shi masu firgitarwa ya ce, ki gaya min gaskiya Fauziya, yaushe kika canza? Kin canza hali Fauziya, kin zama maƙaryaciya, macuciya, maci amana. Kin cuce ni, kin ha'ince ni, ashe dama. Ya rufar da hannuwan da yake riƙe da su cikin ɓacin rai, ya koma ya zauna bakin gado ya dafe kanshi da hannu a biyu. Wani bala'in ciwo yake ji kan namishi. Zuwa Fauziya ta durƙusa gaban shi ta ɗora hannuwanta akan cinyoyinsa. Limshe idanunsa Salim ya hawaye na daga kan hannunta. Bin hannun nata da kallo tana jin ciwon zubar hawayen mijinta. Ka yafe min Hubbi, wallahi ban san komai ba. Tsawon shekara nawa muna tare da kai ban taɓa yi maka ƙarya ba. Baka taɓa samu na da wani mummunan hali ba. Dakata Fauziya, ya faɗa cikin ɗaga murya. Ba na son jin komai daga gare ki. Ki je ki duk abin da kika ga dama, Allah ba zai bar ki ba. Ture hannunta ya daga cikin shi ya fita daga ɗakin a fusace. Lokacin Kairat ta shigo gidan da sallama. Ganin Salim da ta yi sa duk ta dabirce, gani take kamar zai gane inda ta je. Ganin ko kallon ta bai ya shige ɗakin sa, yasa ita ma da sauri ta wuce nata ɗakin, ta shige bedroom ta canza kaya. Dan na jikinta duk sun yi squeezing, Sani ya gama tumurmushe su. Fitowa ta yi falo, ta ɗauko remote ɗin da ta ɗauko a ɗakin Fauziya ta nufi ɗakin ta za ta maida mata. Sallama ta yi daga bedroom Fauziya ta amsa mata. Kairat daga falo ta tsaya ta ce, dama remote ɗin da na ara ɗazu shine da maido miki. To ajiye min shi nan ko kan kujera. To Kairat ta faɗa tare da ajiyar remote ɗin sannan ta bar ɗakin. Tana kallon ƙofar bedroom ɗin da Fauziya ke ciki. Bayan kwana 2, Salim fushi sosai yake da Fauziya don ko magana ba ta haɗa su. Yanzu ko gaisuwar ta baya amsawa, kuma ya raba shimfiɗa da ita. Kuɗin cefa ma idan zai ba da sai dai ya ajiye mata. Idan kuma yana so ya mata wata magana sai dai ya rubuta a takarda ya ajiye. Duk wannan abin da ke faruwa babu wanda Kairat bata sani ba, don tana biye da duk wani motsin Fauziya da Salim, kuma lokacin da ta ɗiba musu ya kusa cika. Yau Kairat tashi ta da wani irin ciwon kai, a haka ta daure ta yi wanka, ta shiga kicin ta ma rasa me za ta ci. Ga yunwa tana ji amma ba ta sha'awar cin abinci. Indomie ta fara tunanin dafawa saboda ita ce mai sauƙin sarrafawa. Haka kuma aka yi, Indomie ɗin ta dafa da ƙwai. Tana gamawa jikinta hakkiyar ma yake saboda yunwa da take ji. Ta juye a plate, ko kicin ɗin bata bari ba nan ta zauna ta fara ci. Ta ci kusan rabi ta ji zuciyarta na tashi. Wani irin amai ya zo mata, da gudu ta nufi toilet ta fara sheƙa amai ba ƙaƙƙautawa.
Sai da ta amayar da duk abin da ta ci a ranar, sannan ta wanke bakinta ta koma bedroom ta kwanta kan gado. Ta ja bargo ta kudindine saboda wani fitinannen sanyi da take ji sakamakon zazzaɓin da ya rufe ta. Wayarta ta ji tana ringi amma ta kasa ɗauka har ta tsinke, aka kuma kira nan ma ta tsinke. Kusan kira biyar amma ta kasa ɗagawa. Kira aka kuma yi, ƙara wayar ma baya mata daɗi. Shi yasa ta lallaɓa ta ɗauko ta koma cikin bargo tana duba miss call ɗin. Duka kiran Sani ne. Tana shirin kira ne wani kiran ya sake shigowa. Ɗagawa ta kara a kunne, murya na rawa can ƙasa ƙasa ta ce, "Hello Sani, ya aka yi? Kina ina ka ina ta faman kiran ki baki ɗaga ba. Halabacin naki ne da kika saba." A'a wallahi Sani, ga ni kwance bani da lafiya. Me ke damun ki? Wallahi zazzaɓi ne da ciwon kai. Ayya, sorry kairina. Amma ai zaki iya daurewa mu haɗu ko? Yau ba gidan Zubi za mu je ba, kawai mu je hotel. Ba zan iya ba Sani, ba zan iya zuwa ko ina ba wallahi bani da lafiya. Oke to Allah ya sauƙi, Sani ya faɗa ya kashe wayar. Rana kai da ta kwana da rashin lafiya ba wanda ya sani, dan Salim ita ma ya daina kula ta sosai tunda suka samu saɓani da Fauziya. Sai da gari ya waye yana shirin fita daga gidan ya shiga ɗakin Kairat ɗin zai bata kuɗin cefa ne. Iske ta yi kuɗin na cikin bargo. Nan take sanar da shi bata da lafiya tun jiya. Sannan ya mata sannan ya bata kuɗi ya ce ta je asibiti. A daddafa ta shirya ta je asibiti. Gwajin farko da aka yi mata aka tabbatar mata da tana ɗauke da ciki na kimanin wata 1 da sati 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kairat ta faɗa jikinta na rawa. Ta fito daga ofis ɗin likitan da takardar gwajin a hannunta. Wuri ta samu ta zauna gindin bishiya inda babu yawan jama'a. Wai ta fiddo ta kira nambar Sani. Ringin ɗaya ya ɗaga, cikin ruɗewa ta ce, "Sani, ka zo asibitin Amafin Clinic ina nan dan Allah, ka zo yanzu akwai matsala." Idan hankalin Kairat ya yi dubu ya tashi, dan tunda take harka da maza ba ta taɓa ko ɓatan wata ba, barantana kuma a yi maganar ciki. Minti 20 ya kawo Sani asibitin, Kairat ta kira ta gaya mishi inda take. Yana isowa ta tashi a firgice tana faɗin, "Na shiga uku, yanzu ya zan yi da wannan cikin?" Murmushi Sani ya ce, "Ban gane me yake nufi ba." Takarda hannunta ta miƙa mishi. "Ka gani Sani, wannan ne sakamakon gwajin da aka yi mini. Ina ɗauke da ciki na wata 1 da sati 2." To sai me dan kina da ciki, shine zaki bi wani daga hankali ki kamar baki da miji? Ko ina da miji na san ba cikin sa ba ne, kuma shi ma ya san ba nashi ba ne tunda bai taɓa kusanta ta ba. Shiru Sani yayi na wasu mintuna sannan ya ce, "Ina ga kawai mu je a zubar da shi." A razana ta kalli Sani, "Zubarwa fa ka ce?" "Eh, ina ga haka shine solution. Gaskiya Sani ban shirya mutuwa yanzu ba. Baka san azabar da ake sha gurin zubar da ciki ba. Duk da ban sani ba ina jin labari. Kuma wasu har rasa rayuwarsu suke yi. Gaskiya ni ba zan iya ba." Ke kika sani, cikin ai a jikin ki yake ba jikina ba. Kada ka damu Sani, ka bar komai a hannuna na san yadda zan bullo ma al'amarin. Ai dama komai a hannun ki yake. Ya faɗa yana wani kanne mata ido. To ya, za mu ɗan shakata ne? Haba Sani, ina cikin wani masifa kake faɗin wani shaƙatawa? Ka bari in yi solving ɗin wannan matsalar da ta doso mu. Ta doso mu ko dai ta doso ki, ya faɗa a zuciyar shi. Wucewa Sani ya hidimar gaban shi hankalin shi kwance. Kairat kuma daga asibiti ta rasa inda za ta nufa. Dabara ce ta faɗo mata, Minafif ta tsaida ta shiga. Ƙofar gidan Salim Nafif ya ajiye Kairat, sallama shi ta sannan ta nufi gidan. Ko sallama babu ta shiga gidan, tun kafin ta karasa ciki ta fashe da kuka. Da sauri Mama Salim ta fito daga ɗaki jin kukan Kairat ɗin. Subhanallah, lafiya Kairat me ke faruwa? Daga ina yake haka? Kuka Kairat ta cigaba da yi baji ba gani. Mama Salim kuma sai rarrashin ta take tana tambayar ta abin da ya faru, amma ta ki kula ta sai kuka kawai take, kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwar uwa da ubanta lokaci guda. Rungume ta mama ta yi a jikinta ta ce, "Yau ni na ga ikon Allah. Yanzu Kairat idan kin san ba za ki gaya min abin da ke damun ki ba me amfanin zuwan ki wurina? Ko dai baki ɗauke ni a matsayin uwa ba?" Jin wannan magana ta mama ta sa Kairat ɗin ɗan tsagaitawa da kukan da take, tana share hawayenta da gefen mayafinta. Kama hannun Kairat ɗin ta zuwa ɗaki. Zaunar da ita ta yi kan kujera, sannan ta je fridge ta ɗauko mata ruwa mai sanyi ta sha, kafin ita ma ta samu wuri ta zauna tana fuskantar Kairat ɗin. "Ina jin ki ɗiyata, ki gaya min abin da ya same ki haka. Ko wannan juyan mata ce ta yi miki wani abu yanzu in je in ci mata mutunci." Girgiza kai Kairat ta ce, "A'a, mama ni Fauziya bata tsare min komai ba." To Salim ne, me yi miki? Wani sabon kuka Kairat ta dasa har da shesheka. "Ki gaya min me yi miki wanda ya zafi haka ki wannan uban kukan? Ko sakin ki yi?" Cikin kuka Kairat ta fara magana. "Mama abin da Salim yi min ƙara ma a ce saki na yi na san ina da yanci. Zan iya zuwa in auri wani. Amma wannan auren na Salim shine ake kira auren je ka na yi ka. Kawai dai mun yi aure ne amma wata mu'amala ta aure ba ta taɓa shiga tsakaninmu da Salim ba." Sake fashewa ta da wani sabon kuka, sannan ta ci gaba da magana. "Mama ki duba ki gani, yau wata 2 da 'yan kwanaki da auren mu amma kamar ya ajiye ice. Ni ma fa mutum ce ba gunki ba. Sai kullum ina gurin wannan matar, gashi ita da yake bi din a banza, tunda gashi nan bata ko batan wata. Ni dai kawai mama ki sa ya sake ni in je in samu wanda yake so na in aura. Na gaji da wannan wulakancin." Tunda kai da ta fara kurawa mama bayani, zuciyarta take ta farfasa tana cika tana batsewa. "Yanzu kina nufin babu abin da ya taɓa shiga tsakaninki da shi?" Daga kai Kairat ta yi, wato ko abin da Salim ya min kenan, ni mai da abokiyar wasan shi. Waya ta ɗauko ta lalubo nan Salim ta danna mishi kira. Ringin ɗaya ya ɗaga, kafin yayi magana ta fara ruwan bala'i. "Salim ni zaka ce wa mutunci a garin nan? Ni zaka mai da mutuniyar banza? To wallahi baka isa ba. Ka yi maza duk abin da kake yi ka zo gida yanzu ina neman ka." Kafin yayi magana ta tsinke kiran tare da ajiye wayar tana ci gaba da sababi. Shashasha wanda bai san inda duniya ta dosa ba. Ana gwada maka hanya kana kaucewa. Minti 13 ya kawo Salim gidan. Da sallama ya shigo ba wanda ya amsa mishi. Kai tsaye ɗakin mama ya nufa, yana ɗaga labulen ya ga Kairat sai daga ban shi ya faɗi.
A haka ya karasa shiga ɗakin, ya samu guri ya zauna, ya gaishe da mama cikin girmamawa. Kasa amsa gaisuwar shi sai ma rufe shi da ta yi da faɗa. Wato ko Salim, ka gama rena ni, ka mai da ni abokin wasan ka. Yanzu saboda Allah a ce ka aure yarinyar mutane ka ajiye ta kamar ka ajiye ice. Yau kimanin wata 2 da 'yan kwanaki amma babu abin da ya shiga tsakaninka da ita a matsayinta na matarka. Sai dai kullum kana jikin wannan kuɗaɗɗe juyar. Wannan matar taka wacce aurenta babu abin da ya tsinana maka. Tun daga shi nan har yanzu ta kasa ajiye ma ɗa a gidan. To wallahi yau yau ba sai gobe ba, ina so in ji labari ya canza. Idan kuma ba haka ba, Allah ya isa tsakanina da kai. Jin mama ta ji Allah isa ya sa Salim saurin ɗagowa ya kalli mama. Yana shirin yin magana ta kwatsa mishi tsawa. Ba na son jin komai daga gare ka. Ba za ka ɗauki matarka ku wuce. Kallon Kairat ta yi, ta ce, tashi ku tafi, kin ji 'yar albarka, Allah ya miki albarka. Ai kin yi haƙuri wallahi. Idan baki ba, wace ce za ta iya zama da namiji baya kula ta har wata 2? Na gode kin ji, zan zo gidan in ji. To mama, Kairat ta faɗa zuciyarta cike da farin ciki. Suna fita waje Salmi ta da mashin ɗinsa tsuntsun soyayya. Kairat ta hau ya ja mashin ɗin a fusace. Daren shi ya gama ɓaci akan wannan faɗan da mama ta yi mishi. Cikin minti 10 suka isa gida. A ƙofar gida ya soke Kairat ta shiga gidan, shi kuma ya kuma harkokin sa ran shi a jagule. Misalin ƙarfe 11 Salim ya dawo gida, abin da bai taɓa yi ba. Dan duk inda yake ƙarfe 8 ya dawo gida. Amma yau saboda abin da Kairat ta yi mishi, yasa ya ji baya son dawowa gida. Dama ga zafin Fauziya akan shi, sai abin ya tare ya haɗe mishi. Duk sun yi bacci lokacin, rufe gidan yayi sannan ya nufi ɗakin shi. Yayi wanka ya canza kaya zuwa na bacci. Sannan ya fito ya nufi ɗakin Kairat, zuciyar shi na ta farfasa. Wai shi wannan yarinya za ta kai ƙara? Ai ko za ta san ta kai ƙararsa. Zai yi mata abin da take so amma ba yanda take so ba. Bude bedroom ɗin yayi, hango ta kwance kan gado ta yi ɗaiɗai tana ta sharar bacci, hankalin ta kwance. Shiga yayi ɗakin ya cire kayan shi gaba ɗaya sannan ya afka mata. A wulakance ya fara murzata ba sassauci. Cikin bacci kai da ta ji abin da Salim ke mata, hankali tashi ta buɗe ido ta sauke akan Salim ɗin. Fara ture shi dai amma ko motsawa baya yi, sai ma ci gaba da yake da murzarta. Duk abin da ya mata mai kwanta ji daɗi sai wani irin zafi, dan baya yi mata komai da sauƙi. A haka dai har mai afkuwa ta afku. Sauka Salim ya daga kan gadon, zuciyar shi cike da takaici da bakin cikin yadda ya samu Kairat ɗin, ta riga ta gama zubar da mutuncinta a waje. Tun da ya sauka daga kanta take zaune a bakin gado tana kuka. Juyowa Salim ya kalle ta, kukanta wani mugun haushi yake bashi, shine ya kamata ya kuka ba ita ba. Kallon ta ya ce, dalla malama ki wa mutane shiru. Kukan uban me yake yi? Abin da yake nema ne kin samu, sai kuma me? Amma wannan abin da kai min wallahi hadda mugunta. Fusata ya ce, ki nike miki mugunta? Dauke ta da lafiyayyen mari ba zato ba tsammani, ta dafe kuncinta, kafin ta farga ya ƙara zuba mata wani marin. Sai da ya mata mari 5 lafiyayye. Cikin mugun zuciya ce, kukan uban me kike yi? Bayan kin riga kin gama watsewa a titi, munafuka banza, wallahi sai kin yi nadamar kasancewa matata. Miƙewa kai da ta a zuciya ta ce, ni kamara? To wallahi ba kamara banza ba. Dan wallahi sai na rama, mugu azzalimi macuci, Allah ya isa. Ke ni ke zagi? An zage ka mugu. Shaƙo ta Salim ya fara ƙwallo da ita yana dukanta tun daga bedroom har falo. Harbi kam Kairat ta shashi dan Salim haukace mata yi. Mai haƙuri bai iya fushi ba. Can cikin bacci Fauziya ta jiyo ihun Kairat. Da kamar kada ta fito sai kuma ta ga rashin dacewa hakan. Fitowa ta nufi ɗakin Kairat. Ganin yadda Salim ya dage yana ta jibgarta, ya sa Fauziya saurin isa wurin tana ba shi haƙuri. Da kira ta samu ya rabu da Kairat, ta fidda shi daga ɗakin ya koma ɗakin shi yana ta huce. Kallon ta Fauziya ta ce, ke ko me haɗa ku haka kika ja ma kanki wannan duka? Hararar ta Kairat ta ce, ina ruwanki? Ta ja dogon tsaki. Munafincin banza kawai. Tashi ta da kyar ta nufi bedroom jikinta ko ina ciwo. Murmushi Fauziya ta ce, ba ni na kashe zoman bara ta ya aka bani. Ba dan ni ba da ban san irin dukan da zaki sha ba. Allah dai wadar mutumin da bai san arziki ba. Kuma Fauziya ta ɗakin ta, a zuciyarta tana tunanin me kai da ta Salim haiki mata wannan mugun dukan. Kairat kuma kasa bacci ta saboda yadda jikinta ke ciwo. Allah ya isa kawai take jira ma Salim. Wani ɓangare na zuciyarta kuma cike da farin ciki tunda buƙatar ta biya, Salim ya kusance ta, dama burinta kenan. Da ma ba zai ƙara samun ta ba, za ta ci gaba da harkarta da Sani dan ta ma fi jin daɗin shi. Alhamdulillah, to in tsakar gida, a nan za mu kwana. A jiya ina karanta saƙonninku na ji ƙorafin wasu 'yan tsakar gida guda biyu, Shafa'atu Ahmad da kuma Hadiza Sabo, wanda dukansu suna ƙorafi ne akan abu ɗaya, ko kuma in ce suna min tunatarwa, wanda kuma na riga na bar gini tun ran zane, sai dai in ba ku haƙuri. Bisa ga al'ada a duk lokacin da zan karanta labari irin wannan mai kalamai masu tsauri, wanda ka iya sa mutum jin kunya idan yana saurari tare da waɗanda yake jin kunya, kamar iyaye ko ƙanne ko 'ya'ya. To ina faɗa tun a sanarwar labarin cewa wannan labari yana ƙunshe da irin wayannan abubuwa. To amma kuma sai wannan karan na sha'afa ban sanar da ku ba, kasancewa ina ta sauri in fara labari domin an daɗe ba a fara akan lokaci ba. Kuma sai gashi mun ci karo da irin wayannan abubuwa a cikin wannan labari. To ina mai ba da haƙuri ga wanda na sa su jin kunya. Ku yi haƙuri, yanayin rubutun marubuciyar ne. Wasu sukan saka wasu kuma sukan bayyana. Da fatan za a yi min afuwa ga duk wanda na sa jin kunya. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.